To labarin namu na gaba kuma shine batun dawowa da mafi girman manufar matsin lamba kan gwamnatin Iran.
Ba za su iya samun makamin nukiliya ba, abu ne mai sauƙi ƙwarai. Ina so na ɗauki babbar ɗamarar yaƙi.
Shugaban Amurka Donald Trump ba wai ya gama da Gaza ba ne kawai, ya sake yin wani sabon yunƙuri a yammacin Asiya, amma wannan karan ya biyo ta kan Iran. Trump ya maido da wata manufarsa mai tsauri ta matsin lamba kan Iran wacce ya aiwatar a wa'adinsa na farko. Na san wasunku sun san cewa Iran ba ta son Donald Trump sosai. Hasali ma akwai raɗe-raɗen cewa Iran ce ta kitsa makircin yunƙurin kisan Donald Trump gabanin zaɓen Amurka. An daƙile harin a watan Satumbar da ya gabata, amma har yanzu wanda ake zargi da yunƙurin yin kisan yana hannu. Yanzu kuma gashi Trump hallau ya yanke shawarar ƙara matsa lamba kan Iran. An tambaye shi shin ko yana jin tsoron Iran ta sake wani yunƙurin halaka rayuwar tasa bayan ya dawo da manufofinsa mafi tsanani na matsin lamba? Ga martanin da Donald Trump ya bayyana.
Idan suka yi hakan, za a shafe su daga doron duniya. Wannan zai zama ƙarshen su. Na bar wasiyar umarni, idan suka aikata hakan za a shafe su, ba za a samu wani abu ba da zai rage.
Mai girma shugaban ƙasa, shin yayin da ka ce idan suka aikata hakan za a shafe su, don a fayyace komai, shin kana magana ne akan idan Iran ta sake yin wani yunƙuri akan rayuwarka?
Eh, wannan za a kira shi shafewa ta gaba ɗaya.
Trump ya ce ya bayar da umarnin cewa idan Iran ta yi nasarar kashe shi, ya umarci Amurka da ta shafe ƙasar. Wannan babbar barazana ce, amma me yasa har ake tattaunawa akan batun? Me yasa Iran za ta so ta kashe Donald Trump? To dai tsatsauran matsayarsa ta siyasa za ta kawo wa Iran illa a duniya, don haka akwai fargabar cewa Iran ka iya mayar da martani, musamman idan aka yi la'akari da abin da ya faru a karo na ƙarshe da Iran ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya a baya a shekarar 2015, lokacin da Barack Obama ke shugaban ƙasar Amurka. Bisa al'ada ana kiranta da yarjejeniyar nukiliyar Iran, amma Donald Trump ya rushe ta ba tare da izini ba a wa'adinsa na farko na shugaban ƙasa. Ya maye gurbinta da takunkumi da kuma ƙara yin nazari kan ayyukan Iran na nukiliya da dai sauransu. Wannan su ne mafi tsananin manufofinsa na farko, wanda hakan ya haifar da durƙushewar tattalin arzikin Iran, wanda ya jawo wa kowa a cikin ƙasar wahalhalu kama daga gwamnati zuwa talaka. Wannan manufar ta yi aiki tsawon wa'adinsa na farko, kuma takunkumin ya ci gaba da aiki har bayan mulkinsa. Joe Biden ya ci gaba da tafiyar da manufofin Trump, duk da dai ya yi ƙoƙarin ƙulla wata yarjejeniyar nukiliyar Iran, bai kai ga nasara ba, kuma ba ta da amfani yanzu saboda koda ya ƙulla wata yarjejeniyar, Trump zai wargaje ta ne. Don haka yanzu mun dawo kan batun mafi tsaurin matsin lamba kan Iran. Da farko dai bari mu kalli manufofin kansu. Yana da manyan manufofi guda uku. Na farko, ya kamata a hana Iran makamin nukiliya da kuma makami mai linzami da ke iya yin nisan tafiya tsakanin nahiyoyi. Na biyu kuma shine kawar da ƙungiyoyin ta'addanci na Iran. Na uku, ya kamata a taka wa Iran birki kan yawan ƙera makamai masu linzami da kuma sauran makamai masu ƙarfi da ba su dace da al'ada ba. Wannan dai gaba ɗaya shine a dunƙule abin da manufofin suke cewa. Manufar farko da ta biyu duka sun fito fili, ma'ana dai ba za a iya barin Iran ta ƙera makamin nukiliya ko ICBM ba, wanda shine makami mai linzami da ke iya cin nisan zango mafi tsayi. Makami mai linzami ne wanda zai iya tafiyar sama da kilomita 5,000. A hukumance Iran ba ta da waɗannan makamai na ICBM ɗin. Tana da adadin makamai masu linzami masu cin gajeren zango da kuma matsakaicin zango, amma babu ICBM. Trump yana son tabbatar da cewa ba za su iya gina ko ɗaya ba, yana kuma son bi ta kan wakilan Iran kamar su Hamas, Hezbollah tare da 'yan Houthis da kuma mayaƙan da Iran ke marawa baya a Iraki da Siriya. Amurka tana son kawar da su duka. Sannan batu na ƙarshe shine takawa Iran birki kan ƙera makamai masu linzami da dai sauran makamai masu ƙarfi da ba su dace ba. Ko me hakan ke nufi? Amurka na son Iran ta watsar da makamanta gaba ɗaya, ya zamana ba ta da sauran makamai, babu sauran ayyukan soja. Suna son Iran ta zama zaunanniyar agwagwa wacce ba za ta iya kare kanta daga dukkan wani hari ba. Shin kana ganin Iran za ta taɓa amincewa da wannan? Shin akwai wata ƙasa mai iko da za ta lamunci wannan?
Mafi kyawun yanayi shine Iran za ta kawar da burinta na nukiliya, kuma Trump zai fahimci hakan saboda abin da ya fi damuwa da shi kenan.
They cannot have a nuclear weapon.
Ba za su iya mallakar makamin nukiliya ba. A tare da ni abu ne mai sauƙi, Iran ba za ta iya mallakar makamin nukiliya ba. Ba ma son mu yi tsauri akan Iran, ba ma so mu kasance masu tsauri akan kowa, amma ba za su iya mallakar makamin nukiliya ba.
Sashi na biyu na wannan magana yana da ban sha'awa sosai. Trump ya ce baya so ya yi tsauri kan Iran.
Iran situation, hopefully
Halin da Iran ke ciki, ina fatan zan sanya hannu, amma da fatan ba za mu yi amfani da shi sosai ba. Za mu duba mu ga yiwuwar ƙulla yarjejeniya da Iran, yadda za a yi rayuwa tare, kuma watakila hakan mai yiwuwa ne, ko kuma watakila ba zai yiwu ba. Don haka zan sanya hannu kan wannan kuma ba na jin daɗin yin hakan.
This, and I'm unhappy to do it.
Wannan na zuwa ne kafin ya sanya hannu kan umarnin zartarwa kenan, amma kuma bayan ya rattaba hannun da ya tsaya kusa da Benjamin Netanyahu na Isra'ila, Trump ya ce,
I say this, and I say this to Iran who's listening very intently.
Ina faɗin wannan kuma ina faɗawa Iran wacce ke sauraro na sosai. Ina son in sami damar ƙulla yarjejeniya. Yarjejeniyar da za ku iya ci gaba da rayuwarku kuma za ku zama abin ban mamaki. Za ku yi abin ban mamaki, mutane masu ban mamaki, masu ƙwazo, kyawawa, akwai mutane masu ban mamaki a Iran.
Netanyahu yana gefensa yayin da Trump ya kira Iraniyawa mutane masu ban mamaki, wataƙila ma abin da ya sa Netanyahu ya tunatar da Trump game da wannan.
We also see eye to eye
Mun kuma yi ganin ido da ido da Iran, ita Iran ɗin ce dai ta yi ƙoƙarin kashe mu duka. Sun yi ƙoƙarin kashe ka ya shugaban ƙasa, sun yi ƙoƙarin kashe ni ta hanyar wakilansu na nesa. Dukkanmu mun yi ƙudurin aniyar mayar da martanin ta'addancin Iran a yankin da kuma tabbatar da cewa Iran bata taɓa mallakar makamin nukiliya ba.
Iran never develops a nuclear weapon.
Netanyahu yana magana ne kan makircin da ake zargin Iran da aikatawa na kashe Trump, kusan yana tunatar da shi cewa Iran maƙiyarsa ce. Kuma ko ta yaya ne Iran za ta tunkari duka wannan? Saurari abin da ministan harkokin wajen ƙasarsu ya ce.
Ina tsammanin gwajin mafi tsananin matsin lamba da aka yi bai yi nasara ba a baya, kuma sake gwada shi zai haifar da wata rashin nasarar. Idan babban batun shine dakatar da Iran daga ci gaba da kera makamin nukiliya, to wannan wani abu ne da za a iya cimmawa. Wannan ba shi da wahala sosai. Iran ta kasance memba ce ta NPT kuma matsayarta ta fito fili.
فتوای مقام معظم رهبری هم وجود داره که
Hakanan akwai fatawar da jagoran addinin Musulunci ya yi a kan batun nukiliyar. Ya ce mafi tsananin matsin lamba ya gaza a baya kuma zai sake gazawa nan gaba. Duk da haka da alama ya nemi sulhu, yana mai cewa idan dai babban batun shine hana Iran samun makamin nukiliya, abu ne da za a iya cimmawa. Jagoran juyin juya halin Musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi fatawa kan makamin nukiliya. Don haka zai yi wahala a tabbatar wa Trump da kuma gamsar da shi cewa makamin nukiliya baya cikin ajandar Iran. Don haka a yanzu ba zai yiwu a yarda da Iran gaba ɗaya game da wannan batu ba. Domin Iran har yanzu tana inganta makamashin uranium ɗinta da kuma ƙoƙarin samar da makamashin nukiliya mai daraja. Don haka idan tura ta kai bango, Iran za ta iya zaɓar ta ƙera makamin nukiliya, domin idan ba haka ba za a iya samun cikas. Amma duk wannan hasashe ne kawai a yanzu. Gaskiyar ita ce Trump ya sake mayar da mafi tsananin manufofinsa na matsin lamba. Tsammaninsa ya wuce kima. Amma idan da gaske Iran ta dakatar da shirinta na nukiliya, shin Amurka za ta ja baya? Ko kuwa dai makamin nukiliya ne kawai uzurin ci gaba da gurguntar da Iran? Za mu gani a cikin watanni masu zuwa.